أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, yau muna 9 ga watan Rabi'un al-Awwal, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan, wato wanda ya daidai da 12 ga watan 9, 2024. Za mu ci gaba da karatu littafi a taraf na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala. Za mu tashi kan shafi na 21. Wa min as-suwar at-taraf al-muta'alliqa bil ma'akil wal masharib. Mala yana magana kan a suwar taraf, ya zo da bayanin al-mughalati fil ma'akil wal masharib, wuce gona da iri, zurfafawa, wato kashe dukiya fiye da kima wajen abinci da abin sha. Shine ce ba da misalai game da haka. Sai ce wa min suwar tarafi, yana daga cikin surori, nau'o'i, misalai na zurfafawa wajen jin daɗi, almuta'alliqa bil ma'akil wal masharib, wanda suke da alaka da abinci da kuma abin sha, ma'ana ababen ci da ababen sha. Istimalil awani alfakhira, yin amfani da wato kwanoni masu alfahari, ma'ana wanda suke masu wato masu kiman gaske, alghaliyati athaman, wanda suke da tsada ta fuskar farashi. Fatara min al-usari al-mutrafa, za ga wasu dangi, wato wasu families, wasu dangi waɗanda suke masu zurfafawa wajen jin daɗi. Man la ta'kulu illa fi suhuni, akwai wanda ba sa cin abinci face kwanoni zatil marikatil fakhma, wanda suce da wato babban lamba, ma'ana brand, wanda brand ɗinsu babba ne, ma'ana ƙerarsu babba ne, ma'ana ya zama cewa wato kamfani kaza ne ya ƙera shi, ko kuwa a kimansa babba ne, ba kamar sauran abin nan din ba. Asalin marika shine ma'ana brand. Wato akwai wanda ba sa ci a cikin ko ba sa amfani da kwanoni face waɗanda suke da wato tsari ko ƙera wanda ya ce fahma, wanda ya ce wato manya, wal kuduri, da kuma tukwane waɗanda mina sharikatil kubura, wanda ce daga manya-manyan kamfanoni, sai babban kamfani, kuma ce kamfani kaza, su ba za su ci abinci ba face kwanoni masu lamba kaza ta fuskar kima, sannan kuma sai daga kamfani kaza. Sai za a ga tun daga abin da ya doko kwano na wanke hannu zuwa kofi zuwa tangaram zuwa wane ne, za a ga dai brand iri ɗaya ne, ma'ana ƙera na kamfani iri ɗaya ne, kuma ya zamo babban kamfani ne ba ƙaramin kamfani ba. Wallati ya ce afwan, wala yakbaluna bil anwa'i al mu'tadila min as-suhuni, ba sa karɓar nau'o'i wanda suke masakaita. Duk kwano ko kofin dai masakaici ne, to su ba za su yi amfani da wannan ba. Inda wanda ya ce masakaici na, sai wanda ya ce da babba sosai, yawwa, ta fuskar brand dinsa babba ne, sannan kuma wato price dinsa babba ne, yawwa, sai irin wannan ne za a samu abinci, sai irin wannan ne zai ci abinci a ciki. Haka kuma wal kudur, da kuma tukwane, wal kasat, da kuma kofina. Kasat jamu ka'as. Kalmar ka'as tana da abin nan, tana da jam'u ku'us ko kuwa kasat. Sai wato a cikin kofina na glass na musamman, wa gairaha, da wanda suka kama da wannan. Duk wannan wani nau'i ne na zurfafawa wajen nuna jin daɗi fiye da kima. Wa min suwar taraf almuta'allika bil ma'akil wal masharib, har yanzu dai yana daga cikin surori, ma'ana yanayi wa na zurfafa wajen jin daɗi wanda yake da alaka da abinci da abin sha.
Irtiyad al-mata'imi al-fakhira, zuwa wuraren cin abinci na alfahari, wuraren cin abinci na alfahari. Mata'im jam'u mat'am. ذات الأسماء العالية, wanda suke da manya-manyan sunaye. Wallati la yafruquha an ghayriha min al-mata'im illa ismuha wa shuhratuha. Waɗannan wuraren cin abincin ba abin da ya raba su da wasu wuraren cin abincin da ba nan ba face suna kawai. Suna ne kawai, da an ce Mr. Biggs ko an ce Tantalizer ko an ce kaza, shine kawai. Amma abincin da ce wurin da sauran duk iri ɗaya ne. Sai mutum ya ce a shi ba zai ci abinci ba sai wuri kaza, inda zai iya zuwa wannan bottle water da ake sayar da shi ₦200, to nan 1000 ce sayarwa, sai je saya. Yawwa, ya fi jin daɗin irin wannan. An gane ko? Akara wanda shi din ne fa yanda ake soya wannan akara din ne, ba wani abu ba. Wannan nan zai sai shi ₦100, to can da ma 500 ne. To kaga waɗannan wuraren cin abincin da sauran wuraren cin abinci ba abin da ya raba sun ba suna ba, da kuma wa shuhratuha, da kuma shahararsu, wa dikurati, ma'ana kawatawa da aka yi wurin nan kawai shine abin da ya bambanta su. In ba haka ba, watakila an sa wasu gulobubuka masu kawo blue da ja da green a lokaci guda, an gane ko? An sa babban talabijin dama da hagu da baya, ko ina mutum yana kallo. Yawa, kawai dai shi iya wannan decoration da aka yi shine kawai, in ba wannan ba. Amma sai ya zama shiga wurin ai sai an kashe kuɗi mai abin nan. To duk wannan ma wani nau'i ne na wuce gona da iri wajen jin daɗi ga abin da yake da alaka da abinci. Domin abincin da aka je can din aka ci da sauran abincin da za a ci a sauran wurare, in an gama ci natija ɗaya ne. Mai natija ta farko? Koshi. Bayan awa ɗaya, biyu, uku, duk in suka juya iri abu ɗaya za su zama, duk wuri ɗaya za a je a zuba su. Ina fata an fahimta, ko ba haka abun yake ba? Yawwa, duk wuri ɗaya za a je a zuba su. Saboda haka abu ne wanda bai kamata a ce mutum ya zurfafa abin nan ba. Ba ana nufin kada, kamar da malai faɗa baya, ba ana magana ce ba so mutum ya ji daɗi lokaci zuwa lokaci ba, amma kada ya zamo ɗabi'a da al'ada na mutum, dole sai kaza, abinci sai wuri kaza, ko sai irin nau'in abinci kaza, kwano kuma sai iri kaza, sai kuma cikin irin nau'in kwano kaza. Mala ce wa min suwar taraf al mata'im wal masharib, yana daga cikin surori ko nau'o'i yanayi na jin daɗi, zurfafa wajen jin daɗi ga abin da ya shafi wajen abinci da abin sha. Kathratu isti'mal al mashrubat al ghaziyya, yawan yin amfani da ababen sha wanda suke da gas. Kamar me kenan? Eh, lemo, kamar wanne da wanne? Aha. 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 Wane ne? Mandula. Aha, da ka gani ko? Da su Fearless. Aha. A kawo sunayensu mana. Super Commando. Aha. Da abin da ya kama da waɗannan. An gane ko? Yawwa. Al-mashrubat al-ghaziyya wa i'tibariha amran daruriyyan la budda minhu, da kuma lura da cewa waɗannan ababen sha abu ne ma la budda minhu, dole sai an sha. Daukan cewa dole sai an sha. Eh, wani dai inda ya samu abincin ba wannan kusa ba zai ci ba, dole sai ya nemo shi, sai ya nemo shi. Sai ga wani abun sha wanda bai taka karya kai, sai ka ji kuɗin shi. An fahimci ma'anar? Yawwa, sai ga kuɗin shi abin nan. Ko wataƙila amfani da zai bayar a jiki bai kai amfani da hura na 500 za ta ba da ba. Ko ba ka abun yake ba? Akwai wasu ababen sha da kamar yadda ake fada in ya inganta ana hada da, an gane ko? Ana hada-hada ciki. Allah da matasa a kiyaye. Ana hada-hada, zai ga mutum ya ce wai yana dan jin sanyi sanyi ba da ya dan sha wannan abun ba, to ka kiyaye. Allah kuwa indirect kuma ana dan abubuwa, ana dan barbada wasu abubuwa. Ina fata an fahimta. So Malam ya ce duk wannan na daga cikin nau'o'i na zurfafa wajen abinci da abin sha. Fa yashrabu shakhsu ma'a kulli wajbatin aw ba'daha mashruban ghaziyan. Sai ga mutum tare da kowane cin abinci, kowane cin abinci da zai ci, ko na safe ko na rana ko na dare, dole sai ya hada da me? Waɗannan ababen sha wanda ya ce na masu gas.
Domin in ya cika ciki, in ya dan sha wannan, to in ya yi gatsa kaga sai ciki ya kasa. An fahimci ma'anar? Shine mala ya ce kaifa la, so why not? Mana me zai sa mutum ba zai ce dole sai ya sha waɗannan abubuwan ba? Me zai hana sha? Wannan su bi hajati ila hadma akalu, tunda mutane sun samu kansu a yanayin da suna buƙatar abin da zai nalkar da abincin da ke cikin cikinsu. Tunda an kai lokaci da mutane suna ci a yi over, to in an ci an yi over kuma me ake buƙata yanzu? Abin da zai nalkar da abin da aka ci. To shi yasa irin wannan yanayin shi ya kawo ga mai dole in an ci kuma sai an buƙaci waɗannan abubuwa. Ba da an atkhamu anfusahum, bayan sun cika wato ciki, wato bayan sun wato sun aukar da kansu a cikin teba, mana cikin kiba, mana wajen wato yin tumbi saboda yawan cin abincin. Wa mala'u butunahum bi anwa'in wa ashkal min al-at'ima wal halwiyat, ya ce kuma sun cika cikin su da nau'o'i da kala kala na abinci da abu abu abai na halewa. Hatta ihtaju ila ma yusa'iduhum ala hadmi dhalika al-ma'kul, har sai da suka kai yanayin da su ce buƙatar abin da zai taimaka musu wajen narkar da abinci. An Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, daga Ibn Sirin Allah ya masa rahama, ɗaya ne daga cikin manyan manyan tabi'ai. Anna rajulan qala li Ibn Umar radiyallahu anhu, wani mutum ne ya ce ma Abdullahi dan Umar, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ma yana cewa aj'alu laka jawarisha, in sanya maka jawarish, mana in kawo maka jawarish. Qala, sai ce wa ayu shay'il jawarish, me jawarish kuma? Qala, sai ce da shi shay'un, wani abu ne wanda idza kazzaka ta'amu fa asabta minhu sahala alayka, wani abu ne wanda idan abinci ya cika cikin ka ko abun sha ya hana ka numfashi, to idan ka dan samu wani abu daga cikin sa ka sha, sai ya sauƙaƙa maka abincin. Shine kamar a yanzu me su waɗannan ababen sha din masu gas din. To wani ya ce ma Abdullahi dan Umar haka, ya ce in kawo maka jawarish, kamar yanzu da ake cewa Fearless, kamar da ce Super Commando, su ma a lokacin irin waɗannan ababen sha ana ce musu, wani ana ce masa jawarish. Ce in kawo maka ne, ce me wannan kuma? Ce wani abu ne wanda in ka ci abinci cikin ka ya abin nan, kaga cikin ka ya cika, numfashi na maka da ƙyar, to in ka sha shi sai ya sauƙaƙa maka abincin. Qala, ya ce fa qala Ibn Umar, sa Abdullahi dan Umar ya ce ma shabi'tu min at-ta'ami منذ arba'ati ashhur. Ni da kaje gana yanzu tun tsawon watanni 4 da suka wuce ban taba cin abinci na koshi ba. Tun da ban ci na koshi ba, ai ban buƙata abin da zai narkar mun da abinci. Wa ma dhaka illa wa ma dhaka an la akuna lahu wajidan, kuma ba wani abu ya hana ba, ba wai don bana samu ba, ba wai rashin samu ne yasa bana koshi ba wasu wata 4 da nace gaya maka. Walakinni ahidtu qauman, sai dai ni na san mutane, na san mutane, na taba zama da mutanen da yashba'una marratan wa yaju'una marratan, wanda sukan koshi su ɗaya kuma su ji yunwa su ɗaya. Ma'ana in ya ci yanzu ya koshi, to an juma zai ji a cikin yunwa zai kwana. In kuma ya ci yau ya koshi, gobe zai ci ya koshi ba. To ne kuma irin wannan rayuwa nake yi. Yana nufin sahabban manyan manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka kadanci abin nan, amma ya zama na cewa abinci ya zamo shine tunani na mutum, sai ya ci kaza, sai ya jawo kaza, sai ya jawo kaza, sai ya jawo kaza. To za ka yi lokacin da mutum ya riga ya saba ma kanshi. So in bai samu wannan abun ba, yakan iya sa Allah kiyaye mutum ya kauce ma hanya. Domin annafsu kattifli in tuhmilhu shabba ala hubbir rida'a wa in tuftimuhu yanfatimi. Zuciyar dan adam kamar yaro ne jariri ƙarami, idan aka ƙyale shi aka yi watsi da shi sai ya girma ya ta shan nono, amma in aka yaye shi sai ya me? Sai ya yayu. To ita zuciya in ka ƙyale ta duk abin da take so sai ka bata, in ta saba da wannan to akwai matsala. Sai sa, amma in ka takura mata wani lokaci kana ji kana gani ka hana ta, shikenan sai ta saba da wannan yanayin. Mala ya ce abu na biyar daga cikin abubuwa Na wuce gona da irin da mutane suka yi, hafalatu zifaf wa ma yusahibuha, wato bukukuwa na aure da abin da ce biyo baya da abin da ce tafiya a yayin da ake bukukuwa na aure. Laqad asbahat lailatu zifaf fil bilad al islamiyya. Mala ya ce daren aure a garuruwan musulunci, garuruwan musulmai, ƙasashen musulmai, ya zamo ala wajhil umum, in generally, babu wata kasa zaka ce banda kasa kaza ko kasa kaza, alal umum dukkan ƙasashen musulmai sun waye gari sun zamo daren aure ya zamo madraban lil mathal, ya zamo abun buga misali fil israfi wa tabdhir, wajen almubazaranci a duniyar musulmai gaba ɗaya. Me bambanci al israf wa tabdhir? Idan ce al israf shine ka kashe dukiya ga abin da yake da amfani amma sai ka wuce. An fahimci ma'anar? Kana jin yunwa zaka ci abinci, amma abinci 1000 zai yi maka sai ka sai abinci 1000 zai yi maka sai ka sai 1500. Kaga asalin wannan kuɗin ka kashe shi ne abin da ce da mai amfani amma ka wuce. Wala menene? Afwan. Kulu washrabu wala tusrifu. Kulu washrabu wala tusrifu. An gane ko? So israf yana zuwa wuce gona da iri ne wajen sarrafa dukiya ga abin da yake da amfani. Yana da amfanin fa, amma yanzu ka wuce. Shine me? Al-israf. Amma a tabzir shine dukiyar a kashe ta ga abin da dama can bai da amfani. Kuna fahimta? Shi za can Qur'ani ayi ce mai wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. To kaga amma dukan su almubazaranci ne, amma saboda larabci yare ne mai faɗi ko na yana ajiye shi a inda ya dace da shi. Abin da ya ce da asalin akwai amfani a kashe dukiya a ciki, amma yanzu ka kashe dukiyar har ka wuce gona da iri. Wannan shine al-israf. Yasa kalmar israf tana zuwa da wauta da jahilci. Da Laraba suna cewa as-saraf huwa al-jahal, as-saraf huwa al-humuk. Ina fata fahimta. Domin ai ba ya za a yi ga abin da zai yi maka sai ka wuce. Kaga ya zama abin nan kenan. Ko da ga abinci a gida, mutanen gidan idan an dafa kwano ɗaya zai yi musu, sai suka dafa kwano ɗaya da rabi. Kaga sun yi me? Ai sun yi me? Al-israf. Shine ma'anar me? Al-israf. To amma a tabdhir shine aslan ma a kashe dukiya ga abin da ba shi da amfani. Kawai an dai kashe dukiya ne kawai a banza. To malam ya ce wato a daren aure wajen bukukuwa a ƙasashen musulmai gaba ɗaya ya zama abun buga misali wajen almubazaranci wa taraf da nuna jin daɗi. Kullun yatanafasu fi taqdim al-jadid. Kowa yana rige-rige ne ya zama cewa shine ya gabatar da sabon abin da ba taɓa yi ba. Duk wani bikin da za a yi, kowa yana so ya ce yayi wani abin da ba taɓa yi ba. Haka ne? Kowa yana so a ce yayi abin da ba taɓa yi ba. Taqdim al-jadid. Wa musabaqatul akharin fi hadha al-majal, da kuma yin rige-rige da wasu a wannan faje. Yasa za ga 'ya'yan musulmai suna so su yi rige-rige da arna. Yasa za a je a kama hall, a je a yi baɗala. Duk matashin da bai yi ba to bai waye ba. Kaga tun ranar farko an fara da sabo. Mota ce da ta tashi kawai, da tashi kawai shi ce na ba birki. To ai kuma ana daidai gangara. Kaga sai da hali yayi ko? To an fara da sabon Allah. Za a je a kama hotel ko a kama hall. Masu wiwi a tanadar musu, wanda za su yi shake-shake su ma a tanadar musu, wanda za su sha giya a tanadar musu. Ka ji fa, wai ni'ima ce Allah ya mai ta aure. Wai kuma wannan auren da yi, wai yana so ya samu ɗa, ya zamo, ya zamo, ya zamo, kuma ya fara da sabon Allah. Shi yasa wasu ‘ya'yan ma iyayensu suka jawo musu. Kun fahimci ma'anar? Wasu ‘ya'yan iyayensu suka jawo musu. Tunda ranar farko ma ya fara da sabon Allah. Fara da sabon Allah. A nan ma an zo saboda aurensa an kawar da budurcin wata a madadin wannan din. Duk yana nan akan su wallahi. Don duk wanda ya kira mutane zuwa ga barna yana da zunubi na kira. Sannan kuma iya adadin mutane suka yi barnar, Zunubin da za a rubuta musu sai kuma an tattaro kuma an rubuta mai. Man da'a ila dalala kana la alaihi wizrun misla awzari man ittaba'ahu wala yanqutu dhalika min awzarihim shay'a. Haka ake yi. An kai ga wasu sai ga muna Ahlus sunna, amma ya aure da kuma yake? Eh, muna Ahlus sunna, ya auren rakin mu yake? Ba bambanci. Kai wani lokaci ma Allah ya kiyaye, waɗanda ba su kira kansu Ahlus sunna ba, auren su ma ya mafi sabta ma. Wani lokaci na ce, a ai ba bayan duniya nake ba, a cikin duniya nake fa. Ha, ai ba bayan gari nake ba, a cikin mutane nake. Ba abin da ce faruwa kenan ba, abin da ce faruwa kenan. Akwai wata uwar da in za a aurar da yatta, in an ce ba za a yi wannan ba, sai ta ce a fasa auren. Kuma mijinta kuma Ahlus sunna ne, yana sahun gaba ana sallah da shi. Ai haka abun yake. Ai dole ne abin da muke dawa mu ɗabbaka. Haka ne ko? Ai ɗabbakawa ya fi wa'azin. Wayan ce ma wane ne ana biki a gidansu, ya ce me? Kare. Sai ya ce me? Ya gana kasa. A'a, ya auren rakinmu yake? Za a ga babban, wato ɗan babban Ahlus sunna ne, amma auren shi bai bambanta da wanda bai ma kira kansu ba. To waye wa zai koyi da wani? Wace da abin da zai gaya ma wani? Babu. Dole sai an jara, dole sai mun jara. Za a je a yi baɗala a kwada a yi kai wasu wurare ma sai ga wai saboda lalaci ya kai ga har uwar amaryar da uwar ango su ma za a je cikin wannan yanayin kuma wai suna rawa. Kuma an haɗu fa, an cakudu. A inda a ce mata da suka killace kansu iya wani wuri su ya su, kaga wannan wani al'amari na daban. Amma a irin wannan to akwai hadari. Kuma aka tashi abokin ango din in zai kira abokanansa, har da arnan fa ce taruwa fa gaba ɗaya fa. Wai saboda shi ma da ya zamo mara kishi, wato mai ɗabi'ar alade. Ka san ba a cikin dabbobi ba dabba mara kishi kamar alade. Wai amaryarsa za a zo sai a je a ɗauko wedding gown irin na arnar, sai zo komai yana waje, wai ko ana ɗaukan hoto. Wani malami ne je Faransa, sai ana tambayan shi cewa wai me yasa musulunci ya ce wai kada a ci alade? Inda ana magana kazanta ne, ai yanzu akwai aladun da ake kiwon su a cikin wuri mai tsafta. Sai malami ya ce a samo masa alade namiji da mace a killace su. Aka killace zuwa wani lokaci mai tsawo. Kaga tunda an killace namiji da mace sun zama mai, sai da suka yi kusan wasu satuttuka, kaga sun saba da juna ko? Sai aka ya ce to a kawo wani alade namiji a hada da su. Yanzu aladu guda biyu, maza da mace ɗaya ko? Nan sai sabon aladen da ya zo kawai sai ringa damun aladen mace. Wancan ɗin kuma yana kwance yana gani ba ruwan shi kawai. Ya ce kun gane? Ya ce to ku rubuta. Suka rubuta. Ya ce a samo rago, a samo tunkiya, a hada su. Aka hada su iya waɗannan adadin kwanakin. Ce kaga sun saba da juna ko? Ya ce a samo wani rago namiji. Ha ba ranar wurin bai kwano ba, ana ta koko, ana ta ce kun gani ko? Ce to duk mai cin alade haka zai zamo. Isa musulunci baya son ɗabi'unmu su gurba, don abin da kace ci, abin da kace ji, abin da kace karantawa, abin da kace gani, su suce zamo irinka, su ce zamo kai, su ce fasarta dan adam. Shi yasa musulunci ya hana mana cin kunamu da macizai, don duk masu cin macizai da kunamu da aladu da karnuka da birrai, to zaka tada su marasa tausayi ne. Duk kabila, in dai ka san wata kabila tana cin macizai, birrai, kuraye, damisai, to za ga mutane ma ba su da tausayi ga in ya samu dan uwansa mutum bai da tausayi. To musulunci kar mu ci waɗannan abubuwa. Alade kuma shine dabba guda ɗaya daga cikin dabbobin da bai kallon sama. A ina tafiya alade bai haka ya kallon sama, kullum kaskanci kansa kasa yake. Eh, ƙwarai kuwa. Sanan alade da za a reni alade shekara 100 a cikin sabta, ran da aka fito da shi zai koma cikin mai cikin fata-fata.
Shi yasa duk mai cin alade baya kishin matar shi, bai kishin iyalinsa. Ba ka ganin turawar in sun je taro sai su canza matan, wannan ya karɓi matan wannan yana rawa da ita, wancan ya karɓi matan wancan yana rawa da ita ba? Ai sun doso wannan ne daga nama alade da suke ci. To sai ga ya doko amaryarsa ya kai wannan wurin, ana ɗauka hoto. Kaga mara kishi na wannan, mara kishi, bai da kishi. Wannan diyus kenan. Domin abu mai kima mutunta shi ake yi, taskance shi ake yi. Ai Balarabe in ka gaisa da Balarabe ka ce lafiya lafiya, ce ya iyalinka, to za ku bata da shi. Gaisuwa kawai in ka tambaye shi ya iyali, zai ce shinu baluka bi ahli, ina ruwanka da iyalina? Ai wannan private abu ne wanda ba mai shiga wannan ɓangaren. To amma yanzu shi ya zama abin da shi ya zama wayewa, matasa za su yi aure ta ce wai zamani ne. Waye zamani? Allah shine zamanin fa. Allah wanda ya ce shine Allah a lokacin sahabai shine Allah yanzu. Ina fata mun fahimta. So ba daidai ba ne, ba daidai ba ne a ce mu musulmai muna irin wannan abu, ba daidai ba ne. Duk wannan yana daga cikin wannan musibu da bala'o'in da muke samu a yanzu. Yasa sai ga an yi aure sati 2 an rabu. Ai saboda sabon Allah da aka yi wajen daura auren ma ya kazanta. An rabu sati 2 fa an yi auren, an yi duk wannan badala, sati 2 an rabu. Ta zama bazaura, ta dawo tana kallon titi, tana garramba. Shi yasa aure ni'ima ce. Ni'ima kuma in Allah ya ba mutum so yake a gode masa. Ina fata an fahimta. To duk wanda ya ce son Allah ya azurta shi da iyalai na kirki, farkon mataki na farko, to tun daga wajen neman aure har zuwa daura aure, to ka kiyaye dokokin Allah, ka ga abin da Allah zai maka. Ka kiyaye dokokin Allah, ka ga abin da Allah zai maka. Allah ya tarbiyyar mana da 'ya'yanmu. Mala ya ce, afwan, laqad asbahat lailatu zifaf fi bilad al-islamiyya ala wajhi al-umum madraban lil mathali fi al-israf wat tabdhir wat taraf. Kullun yatanafas fi taqdim al-jadid. Kowa yana rige-rige wajen gabatar da sabo, kawo wani abu wanda ya ce sabo. Wa musabaqat al-akharin fi hadha al-majal, da yin rige-rige da wasu, yin competition da wasu a cikin wannan majali. Wa asbahatu qusur al-afra, sai benaye wanda sai na wato mana gidaje na bukukuwa. Wa qa'at dhat al-as'ar khayaliyya, ma'ana benaye da akan kebance mutane su je su kama, kamar hotel hotel haka, da mutane sukan je su kama idan ana wani biki na nuna wani murna. Wa qa'atiha, da kuma hall hall dinsu suka waye gari suka zamo zati as'ar al-khayaliyya, sun zama ma'abota farashi wanda ya wuce hankali. Sai ka ji an je an kama hall kadai miliyan 5. Kuma duba fa, wanda ya ce ya kama wannan fa a daidai wannan lokacin, ba abun mamaki ba ne a unguwarsa akwai wanda ba su ci abinci ba. A unguwarsa akwai wanda ya ce kwance a gadon asibiti, an kasa sayan roba ɗaya na jinin da za a sa masa, ya mutu. Wa thawbu zafaf wahdahu, mala ya ce rigar aure, wai wanda suke cewa wai wedding gown, shi kadai hikayatun mustaqilla. Mala ya ce labari ne mai zaman kanshi. Wannan rigan da na shaidanu da suke sawa, wanda komai a waje. Mala ce labari ne mai zaman kansa. Fa as'aru thiyab zifaf khayaliya, ya ce farashin na tufafin da ake aure da su, tufafi ne waɗanda farashin su mai ya wuce tunani. Wala budda lil arisi an yasla binariha, dole ne ango ya shiga wannan wutan, dole ne ya sha wannan zafin, ya sha wannan wahalar. Fala taqbal fatatu wala ahluha illa bi ajwad anwa. Ita yarinyar ko iyayenta ba za su karɓa ba face duk abin da za a kawo musu wanda ya fi kowanne kyau. To nawa ce kai kayan aure kuma a dawo da su? Ko ba yi? Sai ce a su brand kaza ce su, shi sai na kamfani kaza ce su, ko a ce na Dubai a ce su. To kayan aure wai Dubai za a je a siyo, ko a ce a Holland za a je a siyo. Kawai a shiga jirgi fa musamman a je a yi a dawo. Ce so nawa ne za ga abin ita yarinyar ko iyaye ta ce ba za su karɓa face abin da ya fi nau'in da ya fi kyau.
Wa afkhar al-akmisha, da tufafi wanda suka fi zamo na alfahari. Wa ashharul marikat alamiyya, waɗanda ƙeransu, brand ɗinsu ya zama mafi shahara a duniyance, sai da irin nau'i na kaza da irinsu ne. Ta ce na in atamfofin sai dai Holland kawai, ko English ma ba su yadda ba, balle ma ce Cote d'Ivoire, balle ma ce na Aswani, ba su yadda da wannan ba. Mala ce inna tarafa fil hafalati zawaj, lalle zurfafawa wajen bukukuwa na aure, la yaktasiru dararuhu ala ida'at al amwal. Mala ce cutarwarsa bai takaita akan tozarta dukiya kawai, wantishar al hasad, da kuma yada hasada. Irin wannan yanayi yana wato yana yada hasada tsakanin mutane, domin yayin da wani yana so zai ci abinci bai samu abin da zai ci ba, sai ya ji an ce takalmin da wani ya sa ma yayi kaza ma miliyan kaza ne. In dai ba bawan Allah ba, wallahi ya fara kullawa da shi ke. Kwarai kuwa yana kawo hasada in ba yada hasada cikin mutane ba. Wal bagda, da kiyayya bainan nas, tsakanin mutane. Kai mala ce bal inna dararahu muta'addin, kai cutarwarsa zai sallake nan ila uzufi shabab an zawaj, zai sallake har ya kai ga hana matasa yin aure. A kuɗin kama hall kare fa miliyan 2, banda abin da za a ci kuma a kan shi yake. Kudin wedding gown kadai watakila 500,000 shi zai saya. Abincin da za a je a yi a gidansu buhu 10 ne, ce yanzu buhu 10 ake yi misali, shi zai yi. To yaushe ya fara aiki, yaushe ya tara wannan kuɗin? Ba dole ga yara sun sallaka hanya ba, kowa ya koma yana danna yana mining, dole sai ya samu kuɗi ba ta fashe. Ko ba haka abu yake ba? A sai sa yanzu kowa yana tunanin, kowa yana so dole ya yi miliyan. Ga mutum bai da aiki amma yana tunanin miliyan. To wanda ba shi da aikin yi yana kuma albashi ma 70,000 ma har yanzu ba daidaita za a bashi ko ba za a bashi ba. To yana tunanin 1 million. Sai dole Allah ya kiyaye. Ko ba haka ba ne? Ko ya dinga shiga ta window, yana shiga duniyar gizo, yana doko kayan mutane. Ko ya don bindiga. Ai hanya biyu ce. Ko ya bi ta window, ya shiga duniyar gizo. Kawai wani ya yi wahala ya tara kawai shi rana ɗaya kawai sai ya rikito komai da komai, ya juya kawai ya sa a cikin aljihun shi. Ko kuwa in wannan din bai yi ba, ya ɗauki bindiga ce a kwanta a kwanta. Ba wani abu na irin yanayin ne, rayuwar ce ta kawo wannan din. Rayuwar ce ta kawo wannan din. Kuma ana wannan rayuwar, kuma kowa ya da yi wannan rayuwar. Kowa ya da yi wannan rayuwar. Za ka zo ka zauna, zai ga mun zauna bakin masallaci, ka yaron kirki ne wallahi, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Kuma baban nashi bai sa shi koyon aiki ba fa. Kuma ba aikin gwamnati yake yi ba. To ina wancan aya ta Ali Imran cewa ana laki haza? Eh? Ai Annabi Zakariya da ya gana na Maryam alaiha salam ko? Da abincin da ya san shi ba shi ya kawo mata ba. Me ya ce mata? Ana laki haza. To shi, to in dai tace huwa min indillah. To su kuma min indillah ne? Eh? Mu kuma ƴaƴanmu wannan abin da muke gansu da shi min indillah ne? Akwai matsala fa jama'a. Akwai matsala. Yanayin rayuwar ce ta zama haka din. Kowa dole kowa na sai ya yi abin da za yi. Sai sa kowa ya ce so ya bi hanyar shortcut. Ba hanyar shortcut kuma tana da hadari fa. Tana da hadari. Ai mota in ka biyo one way to akwai hadari. Tana iya kada wani samu matsala ko ya zo ya jam abin da samu matsala. Duk wata hanya in dai shortcut ne to akwai matsala. Amma hanya shine Annabi ce alqasda alqasda tablugu. Haka Annabi ce. A hankali a hankali za ku kai wurin. Komai ka bi hanyar watul buyuta min abwabiha. In za ku shigo gidan ku biyo ta ƙofar. Kada ka bi ta abin nan fa. In kaga mutum ya bi window ba gaskiya ko? Inna tarfa fi hafalat la yaktasir dararuhu ala ida'at al-amwal wa intishar al-hasad wal baghdha bain an-nas, bal inna dararuhu muta'addi ila uzuf ash-shabab an az-zawaj. Yana hana matasan yin aure lima yarawnahu min masarif, saboda abin da suke gani na kashe kuɗi wa takalif da nauye-nauye wanda ce kansu, allati la qibala lahum biha, wanda ba su da iko.
To kaga yanzu ana buƙatar at least 10 million kafin mutum ce zai yi aure. Ai dole ya kuma yin azumi kawai, kuma masallaci. Kaga shi in shi ustaz ne ko ba haka ba ne? To ƴan matan kuma kaga hadarin irin wannan abun biyu ne zai hana matasa yin aure, domin ya san ba zai iya ɗauka ba kayan auren maza kaɗai da za a hada. Kwanakin baya ake ba da labarin wani labari haka, wani yaro ya kukuta, ya kukuta, ya kukuta zai aure, sai ya kawo miliyan 1 ya ba uwa yare a je a hada kaya. Ita da ta je kuma sai ta kasa hada kayan, miliyan 1 ta kasa hada kayan ba. Eh, ƙwarai kuwa, ta kasa hada kayan. To yanzu kaga misali wannan din kafin ya hada wannan kuɗin tsawon lokaci nawa ya ɗauka, wahala nawa ya abu ne. Yanzu Allah ya kiyaye, idan wannan abun ya hana auren ba a yi ba, misali yarinya kuma ta riga ta sa rai a aure ta, ba a samu ba, kowa ya gudu. Hadarin kaman bomb ne fa, timing bomb ne fa, an gane? In ya fashe to ba shi da kyau. Yanzu kaga tunda an kasa bin ƙofa, shi dan fa an ya shiga tsakanin fa sai a bi ta window. Inda da adali sai sa shari'a ta hana tsawwalawa wajen aure. Annabi ce aure mafi albarka wanda ya fi sauƙi, wanda ya fi me? Ya fi sauƙi, mafi albarka. Ai wani wanda za a ga yayi aure bayan sati da yayi saki, ya sha wahala, ya sha wahala da kyar ya ga wau tana zuwa kuma sai ta fara daga mai kai, bai gama abin nan ba. To shi dan sai zungure shi cewa a'a kai da kai kaza kai kaza, sai ba da red card. Amma ya zo an mutunta shi, an yi kaza, an yi kaza, wallahi ko ta zage shi ba wallahi zai yi haƙuri. Ina fata an fahimta. So ba a ce da a ba da arha ba, amma kuma kar a tsawwala. An gane ko? Yawwa. So da yawa sai ga wasu talakawa da amma suna so su yi da irin su masu high class suke yi. Shi ma yana daga cikin abin nan. Wataƙila a unguwa ɗaya ake, yarinya wancan an zo, Allah ya sa da Allah ya hada ta, kowa da rabon shi. Allah ya hada ta da wani, sai ya kawo akwati 10. Shi wancan kuma shi talaka ne bai samu wannan, wanda ya zo kuma yana so tana so shi kuma shi ma ba su da shi, amma za su iya kawo akwati 2. Sa ce a'a ina ai yar gidan wance ma ai akwati 10 aka kawo, saboda shi ma sai ya kawo akwati 10. Ba haka ake yi ba. Ko a'a an samu wancan nan an biya 500,000 sadaki, su ma suna jiran wanda zai zo ya biya 500,000. Dan ba samu ba, wani ya kawo ce zai iya biya 200,000 a bashi, Allah ya sa albarka. So nawa ne wanda wani zai yi aure da kyar har sai da abokanansa za su harhaɗa kuɗin sadaki su bashi, yana auren kuma shi sai zama biloniya. So nawa aka yi? Wata ma wata za ce kai wallahi ba zai iya ce da ke wata ce ta gani, ana auren kuma sai Allah ya sa ya dace. Sai zama kawai in ma za su je arewa yanzu ba ruwansu da bin ai sama su ce bi nan da minti 40 kawai shi suna Kano. Amma a da can shi daga nan zuwa Maituma da tsere ce masa. Rayuwa haka take, ba wani abu ne. Duk abin da kace gan shi a yanzu ba shine goben ba, ba shine goben ba. Duk abin da kace gan shi yanzu to yana iya nan da wasu awoyi ya canza. Haka Allah yake, haka wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Saboda haka malai ya ce saboda nauye-nauye wanda ba shi da ikon su, fa ya'ishu shabab, fa ya'ishu shab bainan narain. To tunda yanzu matashin in ya ƙi yin aure wuta, in ya ce zai aure kuma fa wuta, fa ya'ishu bainan narain, sai ga matashi yana rayuwa tsakanin wuta guda biyu, imma narul uzubiyya ko wutan gorontaka. Ai shi ma wuta ne, azaba ne. Ko yayi wannan ya rayu cikin wannan, aw narul zawaj fi hayatid dain, ko wuta na rayuwar aure amma a cikin bashi. Tace a karbo zan biya, a karbo zan biya, a karbo zan biya. Yanzu yayi aure, yanzu tunani yake ta ina zai faru, yanzu ta ce fa zai fara ko masu bashi. Yace allazi sababahu lahu hadha zawaj, ko ya zamo ya rayu a cikin wuta na aure a cikin rayuwar bashi wanda wannan aure ya janyo masa. Saboda haka tsawwalawa wajen abin da dole sai an ji daɗi, sai an birje, an yi kaza, an yi kaza, to zai janyo matasan su ƙi yin auren. Saboda ya san ba zai ɗauka nauyin in ya je auren ba.
Ba zai iya ɗaukan kaza ba, ba zai iya ɗaukan kaza ba. Wasu iyayen sai su ce a'a, su 'yarsu ba su yarda su ba abin nan ba sai flat. To flat din kuma a yanzu zai kama sai ya kashe miliyan 1.5. Sannan kuma shi kuma a kitchen ma sai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. An gane ko? A toilet kuma sai an sa irin duwatsu iri kaza, iri kaza. Kaga ba zai iya wannan ba. Sannan kuma akwati kuma sai iri kaza da kaza, ɗayan kuma irin nau'i kaza, ɗaya kuma kaya kaza, ɗaya kuma kaya kaza. Kaga yanzu ɗayan biyu, ko ya ƙi yin aure yana cikin wuta, ko ya ce zan yi aure ya shiga wuta na bashi. Wanda duka gaba ɗaya ba alkhairi ne ga zamantakewa na al'umma ba. Duk wannan me ya kawo wannan shine at-taraf fi hafalat az-zafaf wa ma yusahibuha, shine zurfafa wajen nuna jin daɗi na yin luxury life, abin da ya shafi wajen aure da kuma abin da ce bin, wato abin da ce tafiya da irin harkar aure. Sai mu tsaya nan insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ya karɓa, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.